Ni fa ba ni da iskali akan ɗan agajin nan, ba ni da damuwa akan ɗan agajin nan ko kaɗan. Dan me? Wallahi yayi abin da ya kamata a yabe shi, kuma na faɗa. Kuma a lokacin da na fito na yi gaggawar yin magana, na yi gaggawar bincike, dalilai mafi girma na yi saboda tsoron ta'assubanci, saboda na ga ganin shi ɗan agajin Izala ne, da yawa daga cikin 'yan uwa 'yan ɗariƙa suna ta yin rubutu a social media suna musanta wannan mas'alar gaba ɗaya. Sai na yi in yi bincike don in tunatar da 'yan uwanmu, idan maganar nan da gaske ne to kar a zalunci ɗan agajin nan. Ma'anan zalunta, ya yi kyakkyawar ɗabi'a, ya yi abin a yaba, don Allah don kasancewa shi ba ɗan cikinmu ba, kar haka ta jawo kuma mu ƙaryata alkhairi shi, wanda ƙila da akasin alkhairi ya yi kuma za mu yaɗa. To idan dai haka ne ya yi alkhairin, to a faɗa. Wannan ta sa na yi gaggawar yin bincike saboda in tunatar da 'yan uwanmu, da kuma na tabbatar da yaron nan ya yi tsintuwar kuɗi, duk da ba bana ba ne, ba ma bara ba ne, kuma kuɗin nan ba miliyan 100 ba ne. Sai na yi na fito na gaya na faɗa cewa an yi, kuma aƙalla yaron nan ko ₦1,000 ce ya tsinta, ya iya maida wa mai shi, ya kau da kai daga ansar tukuici, ya yi abin ayaba. To don Allah ‘yan uwana, kar mu ƙaryata alkhairin yaron nan saboda ba Batijjani ba ne. In mun yi haka ba mai adalci ba, in mun yi haka ba mu zama masu gaskiya ba. Wannan shine abu na farko. Da haka duk yaban da za ka yi wa ɗan agaji, aka maka Allah, na yi masa ina zato abin da ya fi abin da ka faɗa na yaban shi, kuma na yi itirafi da fadalan shi. Kuma har gobe da zan haɗu da wannan yaron, ni ma in ina da abin da zan yi masa tukuici na ji daɗin abin da ya yi, to zan yi. To amma mafi girma abin da zan iya faɗa shine na fito na yabe shi, na yi masa fatan alkhairi, na yi masa addu'a. Kuma a lokacin da wasu suke cewa ƙarya ne ba a yi ba, na fito na ce an yi, kuma na nemi da a sanya masa albarka. To yana ganin ƙila wannan kalaman nawa da na yi sun fi ma in ɗauki wani abu wanda zai ƙare in bashi. Aƙalla na yi ƙoƙarin nuna gaskiyar shi a cikin mutanenmu da suka yi ƙoƙarin su yi inkarin wannan gaskiyar tashi, wai don kasancewar shi ba ɗan ɗariƙa ba. Da haka Sheikh, duk yaban da kai wa ɗan agaji, ina zato baka yi masa yaban da ya zarta abin da na yi masa na yabo ba. Allah ya saka wannan yaro da alkhairi a wuta sale ko kuma sale ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Wallahi ina jinjina maka, kuma ban faɗi wani abu daban da abin da na fara faɗa ba. Tun da wannan mas'alar ta taso ni akan jinjina maka da yabanka nake sale ne. Kuma Sheikh, duk abin da kai na yabo to kila ka ɗora akan abin da na yi. Abin da ka faɗa sai ka ce to tun da na tabbatar da an yi wannan aikin alkhairi da bakina na faɗa, to kar in yi ƙoƙarin ɓatawa. Aka raukan lawo, ba ɓatawa nake sanyi ba, gyarawa nake sanyi. Ni mushkilata shine, wato abin da ya ɗan dame ni a cikin matsalar shine, in dai har wani zai zo ya yi aikin ibada irin wannan kuma ya yi ikhlasi a ciki, ya ƙi amsar sakamakon duniya, muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala yi wannan yaron alkhairi. Da haka ni ba batawa zan yi ba, gyarawa zan yi. Wannan alkhairin da yaron nan yayi, a kuma ɗauko shi a dawo da shi a mai da shi wata sana'a, to ni shi ne nake wa challenge. Kuma mafi munin abin shine idan yaro mai bin malamai yana ji daga bakinsu su koya masa darasi ya haddace practical, amma su su kasa yin abin da ya yi, kai su kasa yin rabin abin da ya yi, kuma su ne malaman, shi ne ɗaliban. To gaskiya akwai kuskure. Da haka ni sai na fito nake so in nuna wa malaman da suka jagoranci yin wannan abin da cewa akwai kuskure cikin ni a fahimta ta abin da suka yi, kuma har gobe bana tare da su, kuma har gobe zan iya wannan abin ci da addini ne, kuma zan iya cewa sana'antar da ikhlasin almajirinsu suka yi. To ya nuna kenan ashe wannan malaman aikinsu daban, faɗarsu daban.
In dai har za su koya ma yaro yi dan Allah kuma ya yi dan Allah, sai su ɗauki wannan credit ɗin su kuma fara yawo da shi gidan gwamnoni da 'yan majalisu. Wannan abin ba daidai ba ne, ko ba zan taɓa yarda daidai ba ne har sai an kawo min hujjar da za ta gamsar da ni cewa daidai ne. Musamman ganin abin nan an yi shi shekara sama da 2, musamman kuma sai aka zo aka lulluɓe shi da ƙarin ƙarya, wadda dukkanmu mun san ƙarya ba ta cikin sufofi na musulunci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yana zana wa sahabbai akbarul kaba'ir yana kishingiɗe, amma da ya zo faɗin ƙarya ya sanya ta a layin ƙaryata shine cewa kuɗi sun kai miliyan 100. Na biyu, matar mai kuɗin 'yar ɗariƙa ce, tana kai mutane kaulaha a yadda suka faɗa. Yana ta faɗin kaulaha irin yadda suka faɗa ne nake faɗa. Sannan ta bar ɗariƙa yanzu saboda wannan ta koma izala. Shin yanzu dan Allah tambayar da nake wa 'yan izala cikin su hada shekh, da Allah ya sanya wanda ya tsinci wannan kuɗin sai ya zama kirista, sai ya mayar da wannan kuɗin ga wannan matar, sai ta koma kirista? Kuma Professor Mansur Sokoto ya ce ya zo nan Abuja